Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Ba za mu zauna inda hajiya ita za ta zaɓa mana shugaba ba.
Murtala sake majanyin nan ya faɗa ramin da ba zai fito ba siyasa.
Ai da izinin Allah wannan kantoma ya ci taliyar kashe.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin hangen dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kasa yake cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin hangen dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zama tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Izuwa yanzu dai akalla manyan 'yan siyasa ne na jam'iyyar APC suka fara nuna kwalamar su kan kujerar shugabancin jam'iyyar kafin ranar zaɓen fidda shugabannin jam'iyyar. Daga cikin waɗanda suka nuna sha'awarsu akwai tsohon gwamnan jihar Borno Ali Modu Sheriff da sanata Kashim Shettima, shi ma tsohon gwamnan jihar ta Borno. Akwai Dan Juma Goje, tsohon gwamnan jihar Gombe, sai kuma sanata Tanko Almakura, tsohon gwamnan jihar Nasarawa, da Mr. Soni Monadafe, tsohon shugaban tsohuwar jam'iyyar nan ta ACN, da kuma tsohon gwamnan nan na jihar Benue George Akume. Jaridar Daily Trust ta ranar Lahadi ta bayyana cewa a binciken da ta gudanar ya nuna cewa akwai yiwuwar jam'iyyar ta girmama tsarin nan na karɓa-karɓa, wanda kuma matuƙar hakan ta tabbata, to da zarar ɗaya daga cikin masu neman shugabancin jam'iyyar na yankin arewacin ƙasar nan ya samu shugabancin jam'iyyar APC, to ba makawa ɗan takarar shugabancin jam'iyyar na ƙasa ka iya fitowa daga kudancin ƙasar nan. To sai dai a daidai lokacin da jam'iyyar APC ke ƙoƙarin fidda shugabanninta, babban abin da ya fi jan hankali shine batun ministoci biyu da shugaba Buhari ya sallama, na gona da na wutar lantarki, wanda a ƙoƙarin maye gurbin su ne kiraye-kiraye suka yawaita cewa akwai buƙatar shugaba Buhari ya dubi Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila domin bashi kujerar ministan gona, batun da Adamu Dan Juma Isa bakin wafa ke cewa a hir Kawu Sumaila ya karɓi wannan kujera.
To ni ba na so Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila ya karɓi minista a wannan tafiyar gwamnatin tamu ta jam'iyyar APC.
Baka ganin fatan alkhairi suke masa bisa jajircewar da yake da ita, shi sa ma suke roƙon cewa a bashi wancan kujera?
Ai yanzu da aske ya zo gaban goshi, Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila idan ya karɓi minista a wannan gwamnatin tamu, bata zai yi a rubibi. Kaga lokacin da yake dan majalisar tarayya al'umma da yawa sun huta da shi, yanzu ma da bai da mukami ana huta da shi. Yanzu ba masu karɓan gashi wanda suke ji a jikinsu irin talakawa. Saboda haka Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila in dai har yana son kujeran sanata, to ya tsaya a kujeran sanatansa. Yanzu ka duba sanata Barau Jibrin yanda yake alkhairai nan da can, ko ina maganan sanata Barau Jibrin ake yi saboda alkhairansa. Yanzu ka gaya min minista ɗaya wanda za a ce yau gashi al'umma suna hutawa da shi, ba ma kamar nan jihar Kano. Duk wanda aka ba su kujeran minista a jihar Kano, waye ake hutawa da shi, waye ke taimaka al'umma a waɗannan ministocin namu? Ko masu ba shugaban ƙasa shawara na musamman, waye ake hutawa da shi, waye ke taimaka al'umma, waye ke taimaka jam'iyya? Yan jam'iyya na ƙasa suna karɓan gashi.
Amma kuma gwamnatin fa ta ce fa yanzu ta ɗauko hanyar da za ta gyara duk kurakuran da ta yi a baya.
Eto gyaran da ya gahi muna ji ana zuwa wasu jihohin can a kudu ana buɗe ayyuka. Saboda haka mu abin da muke nema a fito a taimaka al'umma a wannan gwamnatin tamu. Ina daɗa jaddada, ina daɗa ba da shawara, kar ka karɓi mukami a wannan gwamnatin. Yanzu da ba a san da kai ba ne, da wuri aka baka sai mu yi ma munna mu ce gara da ka karɓa, amma a yanzu lokaci mu a wajen mu ya ƙure.
Adamu Dan Juma Isa bakin wafa kenan, da shi kuwa Ibrahim Ara Getsa ke yaba sanata Barau Jibrin tare da fatan gadon buzun gwamna a shekarar 2023.
Male Badira Shaiba shine ɗan takarar gwamna. Komandan yaƙi Mutala Tila Garu Bakar kowa a ƙaramar kuma Karo.
A ina ka faɗa shine ɗan takarar gwamna?
Ai ba mu zaɓe shi ba, na gaya maka Barau ne ɗan takara. Ganduje ya faɗa ya ce Shemaliya, Shemaliya shine.
A ina Gandujan ya faɗa?
Abuci, ai ya faɗa da bakin sa. Wallahi ko da ashe ni batun Mutala Tila Garu ba.
Wai ko dai fitowar da kwamandan yayi ne ya tsorata ku?
Mu ba mu yi shi ba. Da ake cewa wai bature ne, Barau ya fika ilimi, ya fika turanci. Ka duba ganin titin da ya dina masa har da yi shi Barau ya san turanci ya ta a duk wannan buduman ɗin nan a majalisa.
Ka amsa mai sauraro batun da 'yan wancan ɓangare suke faɗi na cewa gwaninsu ya fi gwaninku dacewa a cikin wannan tsari da ake tafiya a kai.
Makangaran jiran gwamnati kai fara Shemaliya, Maliya Fadila Shaiba shine yan takarar gwamna na ga maka. Kai kuma Aminu Bulago ka daina rantsuwa da Allah da Annabi, za mu karɓe ka ka dawo gidan talaka. Mutala bai da kowa na gaya maka. Kai kuma mai jazu daga Tabala shi ma da Bai samu takarar gwamna ba.
Idan har kuna da mutane a wancan ɓangaren, me za ku nemi wani Aminu Black da Mai Huddadi su zo su dafa muku a tafiyar?
Ni na gaya maka ko mutane za mu yi da shi, ai ba na mu yi shi ba. In gaya maka, kai bari ma gaya maka wani abu da aka sani cewa ai na gaya maka lokacin guda 44 shi aka je inda Barau ce a ce shi Maliya, har Abuja an faɗa shi a ce shi Maliya, na gaya maka.
Mai ɗakin gwamna Abdullahi Umar Ganduje ta ce ga wanda za a yi, ko kuma ga wanda kuke cewa za a yi, wanne za a bi, wanne ne ba za a bi ba?
Na gaya maka ko ta irin takara ce mun kare shi, ai ya sani wallahi shi mun kada shi.
Ko da gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya nuna shi a matsayin magajinsa, sai kun kada shi?
Wa ai na gaya maka Barau da shi na shine na shi Adamu ka tara da kuma ɗan gawo da kuma babba da kuma ɗan biyar makewin bayan Barau Jibrin Maliya shine ɗan takarar gwamna, sai mun kare shi mun yarka ya zo gwamnatin Allah da.
Ibrahim Ara Getso kenan daga siyasar Kano ta Arewa. To a nan gaba kuma wani rahoto ne ya fita daga Oda Paper mai kula da abubuwan da suka shafi ayyukan majalisun ƙasar nan da kuma yadda 'yan majalisu ke gabatar da ƙudure-ƙudure domin wakiltar al'ummarsu. Oda Paper ta bayyana cewa 'yan majalisun Kano gabaki ɗayansu sun yi ƙuduri 47 ne a cikin shekara 2 da aka zaɓe su. Daga majalisar dattawa kuma an samu ƙuduri 16 ne kacal. Daga cikin 16 kuma Sanata Barau Jibrin mai wakiltar Kano ta Arewa ya yi ƙuduri 13 a ciki. Wato dai saura ƙwaya uku kacal, waɗanda kuma tuni suka wuce karatu na ɗaya, wasu kuma suna gaban kwamiti domin tantancewa. Yayin da kuma Sanata Kabiru Ibrahim Gaya mai wakiltar Kano ta Kudu ke da ƙuduri guda uku waɗanda kuma suke a mataki na karatun farko. Sai kuma Sanata Malam Ibrahim Shekarau mai wakiltar Kano ta Tsakiya da Oda Paper ta bayyana cewa ba shi da ƙuduri ko ɗaya, sai dai ta kawo uzuri cewa sabon yankan rake ne a majalisa. Daga majalisar wakilai kuwa Oda Paper ta bayyana cewa a cikin wakilai 24 da ake da su a nan jihar Kano, a cikin shekara 2 sun yi ƙuduri 31 ne kacal, batun da take cewa 'yan majalisun jihar Kano ba su abin kirki ba. To amma a karamar hukumar Gezawa kuwa a wani soja bakin wafa ne ya shigo da fayyace nagartar gwaninsa Sanata Barau Jibrin, ko da dai ya fara da bayar da amsa ga 'yan gaza gani waɗanda ya ce suna kalubalantar su akan wannan tsari.
Yawa 'yan tiyatar rangwada, 'yan kiɗanki na jiyo na shigo, 'yan waɗanda ba su da jam'iyya, 'yan bai wanda ma ba su san kowa ba, na so in fayyace musu, in gaya musu wane ne Zainawa a siyasar ƙasa, a siyasar arewa, a siyasar Kano baki ɗaya. Kuma a gidan Ganduje, da Zainawa, da Ganduje, da Tumfafi, da Bakwana, in ba su siyasar ba ita ma, domin su ne suka kawo wannan gwamnatin ta Ganduje, har ma 'yan karan kaɗamiya suka shigo suke sukan mai girma Zainawa akan wata buƙatar su.
Amma akan maganar buƙatar cewa gwanjo ne aka hana shi isa yake nema ya fita daga jam'iyyar.
To ai mutane ba su sani ba, mai girma Zainawa ɗan kasuwa ne, shi ya ce mana a wani soja kasuwa sana'a. Asali ma Zainawa international auctioneer ne, shi ba ma maganar gwanjon jihar Kano ba. Zainawa yana yin gwanjo a ƙasashe, international auctioneer ne, mai gwanjo ne na ƙasa. Ka je ka tambayi Obasanjo, Obasanjo ya bashi kwangila ta gwanjon jirage a Sierra Leone da Somalia da kuma Liberia. Duk yaƙin nan da aka yi, duk jiragen da suka faɗo da sauransu, Zainawa shi ya gwanjansa. Ba ma nan ƙananan gwanjo na jihar Kano ba, wanda in aka bi diddigi ma duk kayan da ke jihar Kano, wannan gwamnatin wallahi tallahi mai girma Zainawa in za a raba wannan kadarar ta jihar Kano da Zainawa da Tumfafi da Bakwana, wallahi za a ba su kashi ɗaya.
Amma kamar ba tafiyar Gandujiya yake mutum da yanzu ya ɗauki wani layi.
Ba wanda ya sai haɗa Zainawa da Ganduje. Abinda isa Zainawa ya fita ikoma Barau Jibrin Maliya. Maliya mutumin Allah ne, Malami mai taimako ne, Zainawa mai taimako ne, Zainawa mai taimakon 'yan jam'iyya ne, Zainawa ɗan kasuwa ne, Zainawa yana so iga kowa ya ci gaba. Ba zai zauna inda ake cewa hajiya ta ce sai abin da za a yi ba. Mu a tsarinmu ba za mu zauna inda hajiya ita za ta zaɓa mana shugaba ba. Mu mun tafi inda Allah zai zaɓa mana shugaba.
A wani soja bakin wafa kenan a tsakar gidan jam'iyyar APC. Mu ɗauki kalaman Aminu Muhammad Adam wanda ya shigo yana yin wasu kalaman martani ga wani ɗan siyasa, musamman ma kan batun takarar majalisar tarayya.
Ai dan kana so za ka yi takarar rep, kamata ka nema a wajen Allah. To amma Jayan yana so zai takarar rep, sai ya zo shi wancan MD na hukumar tsara birane, duk da wallahi ni ban da ta alaka da shi, sai ya zo ya turo yake cewa yan baran dasa ake cewa wai yana neman gabna. In kana neman rep, ka nema a wajen Ubangiji. Ka san shi matsalar Honorable Jingina a jikina, shi ga shi dai yana da awa namu ne Hausa Fulani, amma magana abu na tawakkali shi gani yake kawai kamar wayansa ne.
Riga kake ta ɗinka babu wuya.
Ai Malam Jayan, ai duk wanda ici a riban mukamiki ba kamar mai busa ba. Kuma Honorable Jingina a jikina, in za ka yi takara ba sai ka turo an ce wai shi wancan MD wai kujerar gabna yake nema ba. Kuma banda wannan, Honorable Jingina a jikina, ka je ofishin wani mutum, ka je kana aibata Aminu Adam. To shi kuma mutumin da yake share shi yana da orientation na addini, ya san Allah ya yarda da kaddara, sai ya ce ai shi Aminu Muhammad Adam in ka ga ya taba ka gonarsa ka shigo. To ai Honorable Jingina a jikina, mu irin tarbiyyar da aka bamu, Mutuntaka muke duba, ba kuɗi ba.
Wannan honorable ɗin da kake?
Shi watan wannan honorable Jingina a jikina mutum ne in ka gan shi gashi ya mallaki bakinsa, in ka ji yana shirya magana gani za ka yi kamar wani abun nan ne. Kuma mai girma uwar gida Farida Waziri, tsohuwar shugabar EFCC, ta taɓa cewa duk wanda za a 'yan siyasa a dinga gwada kwakwalansu. Abu ne mai kyau, duk da mun ga wannan karin a zaɓen lakal gamman hukumar zaɓe ta jihar Kano ta yi wannan abun. To don haka muna kira da hukumar zaɓe ta ƙasa, wannan gyaran da kawai zaɓe da National Assembly take, a shigar da wannan abun, duk wanda zai takara to wajibi ne a amfani da shawarar Farida Waziri a duba kwakwalwarsa.
Jagoran 'yan hamayya kenan Aminu Muhammad Adam Gwale, wanda fitarsa ke da wuya ne sai ga Abba mai walda gidan magina a jam'iyyar PDP, wanda ya shigo da ƙalubalantar salon kamun ludayin gwamnatin APC, musamman ma yadda ake mayar da wasu 'yan mawa da 'yar bora a jam'iyyance, batun da ya ce ba zai haifa musu ɗa mai ido ba.
Idan ka ji maganan mu ta fita a kafafen yada labarai, to magana aka zo wacce an samu tsimingiya ta rashin adalci, an zabgawa talakan da ake rawa kai, ana ƙababa, ana cewa ana mulkarsa, a daidai lokacin da mutanen nan gashi nan su ne yanka masallatai, su ne yanka makabarta, makarantu. To yanzu a labaran da muke ji, zargin da muke yi, suna nan suna yin yadda za su ci sai da gidan ruwa. To muna so mu gaya muku, kayan jihar Kano ba naku ne ku kaɗai ba, namu ne, nasu ne, na kowa ne.
Amma zargi ka ce ba ku tabbatar da wancan batu da kuke magana.
Idan har wannan maganar da suke ganin cewa ba daidai muka faɗa ba, to su fito su ƙaryata. A daidai lokacin da wai suke nema su ƙaƙabo mana wani ɗan takara, shi yasa muke gaya muku lallai ne ku ba Barau ko kuma ai baran baran. Tun da gashi nan yanzu ɗan garo ɗan kabo suna nan sun yi zanga-zanga.
Tun da watakila ba jam'iyyar PDP suka ce ba, jam'iyyar APC ce, ka bar su mana, wai abin da ake cewa faɗan da babu ruwanka.
Mu har kullum duk inda ɗan kishin ƙasa yake, duk inda mai kishin talaka yake, to mu ko a PDP yake ko ba a PDP yake ba, dole mu haska wa al'umma shi. Barau Jibrin ɗin nan yau kaf gaba ɗaya in ka ɗauki APC ɗin nan ba mai nagartarsa, ba mai cancantarsa. Shi yasa muke so lalle Barau Jibrin ban musu kayan su dawo jam'iyyar PDP. Sha'aban Ibrahim Sharaɗa da kai da Zobe, wannan layin ba layin ku ba ne. Kwankwasiya ƙarƙashin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso shine layin ku.
Abba mai walda gidan magina kenan daga PDP Kwankwasiya. Sai dai kuma a wurin Alfazazi unguwa uku na jam'iyyar APC cewa yake ba za su lamunci kawo tarnaki a cikin jam'iyyar ba.
Mai girma gwamna a Correlation Hall lokacin da ake taron masu ruwa da tsaki kafin a zo yi zaɓen shugabancin jam'iyya, yake faɗawa al'ummar jihar Kano cewa ita jihar Kano mu abin da muka ɗauka jam'iyya masala, aka ɗau ɗan sarki jikan sarki da Murtala Galadima Garo, aka ce ku je ku sa ido akan yadda za a gudanar da wannan zaɓe. Aka zo aka yi zaɓe na mazaɓu gaba ɗaya, aka yi wa su Baraushal. Saboda haka duk mutumin da zai rinka kiyayya ga iyalan mai girma gwamna, billahi allazi la ilaha illa mun barranta kanmu da shi, kowane ne shi.
Zaben da aka ce iya iku iku kuka yi zaɓa?
Wannan zaɓe shi kansa Sanata Kabiru Gaya ya zo ya yaba da wannan zaɓe, Sanata Malam Ibrahim Shekarau ya zo ya yaba ga wannan zaɓe, shi ko waɗancan 'yan baran-baran mun riga mun barranta su da siyasa, mun fitar da sha'awarta a cikin su, kuma su da gwamna insha Allah Barau sai dai ya ji ana gwamna a Kano, domin mu 'yan ƙaramar hukumar Tarauni tsakanin mu da shi babu yanda za a yi ma mu zo mu tallansa ya zo ya mulki al'ummar jihar Kano.
Irin aikin alkhairin da yake duka da ya bazama dukkanin 'ya'yan jam'iyyar APC.
Allah Ubangiji ya ji kan Allah Sale mai tifa, kowa ya san abin da suke masa a karamar hukumar Tarauni, bai ƙara waiwai a halinsa ba.
Misali a ce gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce a je a yi Barau a matsayin magajinsa, ya za ku yi?
A baya mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana mataimakin gwamna, an tafi Lagos primary election, aka dawo da shi jihar Kano, aka ce Murtala Sule Galadima Garo je ka ɗauki Barau a je a primary election domin a ga ƙarshen siyasar ruwa baba. Dan Murtala ko ya sha baya, Murtala saki majanyin nan ya faɗa ramin da ba zai fito ba siyasa.
Alfazazi unguwa uku kenan daga APC ƙaramar hukumar Tarauni. Sai da kuma kalaman nasa na zuwa ne a gabar da shi kuwa Rabi Abdullahi Dan Shayi ke cewa rashin sanin nagartar Sanata Barau Jibrin ya sanya wasu ke ƙalubalantar wakilcinsa.
Barau da shi da 'yan Kwankwasiya ba mu da wani gilli, mun tabbatar Barau mutumin kirki ne. Shi yasa duk mutumin da zai zo ya kalubalanci Sanata Barau daga Kwankwasiya ko ka kalubalanci manya-manyan hadiman Sanata Barau Jibrin ba da yawun mu ba, domin a baya an samu wani mutum ka zo ka kalubalanci shaƙiƙan Mutanen Sanata Barau ka ce mai girma kuma da Alasan Uba Idris da Alhaji Yahuza Ado Yan Kaba da Alhaji Ahmadu mai tumbin naira, wai Sanata Barau ya ajiye su a gefe ya samo masoyansa. To idan Sanata Barau su ya ajiye su, kai zai ɗauka? Kai da baka da alƙibla, wanda har yanzu mun rasa inda kake, kwankwasiyar kake yi, gandujiyar kake, wa ma kake, kai ba a san inda ka dosa ba.
Ko kuma jam'iyyar PDP kuke ko jam'iyyar APC?
Mu 'yan jam'iyyar PDP kwankwasiya ne, kuma hadimai a gurin jagora Sanata Shehu Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso, domin wallahi a kwankwasiyar Kano ko kaki ko kaso sai ka sa da ɗan shaye a cikinta, domin mai girma jagora Alhaji Nura Husaini, president na municipal, jigo ne a siyasar jam'iyyar PDP kwankwasiya, ni kuma jigo ne a siyasar gidan Nura Husaini.
Amma me yasa kuke tafiya kuna yaba wasu 'yan jam'iyyar APC bayan kuma ga hukuma kuna da 'yan jam'iyyar PDP?
Kullum abin da muke so a zo a yi a siyasa shine duk mutumin da ya abun yabo ka yaba masa, wanda ya ba daidai ba ka zo ka bashi shawara ya gyara. Yanzu misali idan ka tafi karamar hukumar Tarauni, ai kaga ko babu komai a kwankwasiyar ma mune wa Allah godiya, domin akwai irin su Honorable Ibrahim Sa'adu Malallan, mutumin da muke ta yi masa fatan alkhairin cewar da ikon Allah Honorable Ibrahim Sa'adu Malallan 20 and 23 kai ne zaka wakilci mutanen Tarauni a majalisar jiha, domin ayyukan da kake a yanzu. Ibrahim Sa'adu Malallan, jagora Sanata Kwankwaso ya ce mu gode maka.
Rabi Abdullahi Dan Shayi kenan, hadimi a gidan Honorable Nura Hussaini a ƙaramar hukumar Birni da Kewaye. To har ila yau dai a ƙaramar hukumar Birni da Kewayen ne muka jiyo Ilyasu Ƙoƙi, wanda ya shigo yana yaba wa nagartar wakilinsa a zauren majalisar ƙasa Honorable Shaban Ibrahim Sharaɗa kan batun sauke nauyin al'ummar da yake wakilta.
Ƙoƙari da yake wajen ciyar da al'ummar ƙaramar hukumar Birni gaba, ba don komai ba Sha'aban Ibrahim Sharaɗa kwanan nan ya sama sama da mutum 30 ƙofa. Yanzu mai girma Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ya sa ana ta auna titunan mu waɗanda suka lalace, tunda muna ganin cewa mai girma gwamna aikin ya mai yawa, to mai girma Sha'aban ya sa ana ta auna. Yanzu mai girma Sha'aban ya daɗa sa a tantance mutum 30 da wajen shida domin su je su ƙaro karatu su ilimi, banda mutum 100 da suke waje suke ƙaro karatu.
Amma idan ana batun wancan aikin, anya kuwa wataƙila mazaɓarsa ma ba za su mika masa kalaman ƙalubale ba, duba da cewa an ce har yanzu hanyar ga ta ga irin ta.
To wanne irin mazaɓarsa? Ai Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ba shi da hurumin da zai zo yana aikin jihar Kano. Ƙoƙari ne da san ya kawo aikin ci gaba yasa yake wasu manyan ayyuka.
Bahaushe yana cewa in gida bata koshi ba.
To ɗauko asibitin Sharaɗa, ka je ka ga abin da aka yi, aikin da aka yi asibitin Sharaɗa. Ka je ka ga Sharaɗayen da aka yi aiki na block block, banda sola sola da aka sa, banda yara ƴaƴan mai karar ɗan mai yalo da aka kai su je su ƙaro karatu a waje. Kai yau fa Malam Jani, idan ka tsaya ka ɗebi ɗalibai ka je ka kai su domin su je su yi ilimi, domin ilimi shine garkuwa ta al'umma. Sha'aban Ibrahim Sharaɗa da izinin Allah 2023 zai zama gwamna. Ni na gani a wannan, na gani a mafarki. Ba don komai ba, Sha'aban Ibrahim Sharaɗa taimakon al'umma kuma da yake, kuma za a yi gwamna matashi a jihar Kano wanda a ƙasar nan ba a taɓa yin mai ƙarancin shekarunsa ba.
A wace jam'iyya kuke hasashen?
A jam'iyyar APC, jam'iyyar APC ba ta mu bace.
APC da aka ce a nan Kano kuna ta fama da rikici da shugabancin.
Dole rikici wannan iri ana ma magana waye wani kantoma Alhaji, ai da izinin Allah wannan kantoma ya ci taliyar kashe. Ba a taba kantoma wanda bai san ma jam'iyya da take ciki ba irin wannan kantoma.
Ilyasu Ƙoƙi kenan na jam'iyyar APC. Kuma da yake muna wannan yankin, kalaman Awwalu Bala Makwarari ne ke jan hankali, wanda ya shigo yana kira ga Malam Bazalla wajen jingina tafiyar PDP tare da dawowa tsakar gidan jam'iyyar APC.
Domin mutum ne mai muhimmanci wanda ya san darajar al'umma, ike taimakon al'umma, kullun gidansa a cike yake wajen taimakon marayu da mata da matasa da himutumar da yake kwankwasiya, amma kwankwasiya ba ta gani. To muke roƙon Allah, Shak Abdulkadir Bazalla Baharil Ilmu, ka dawo jam'iyyar APC. Kuma da wannan ma muke kira da mai girma Khadimul Islama Dr. Abdullahi Umar Ganduje da mataimakin gwamna Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da yaƙi sai da komanda Honorable Murtala Sule Garo, a gaggauta kafa kwamiti a dawo da sheyi cikin jam'iyyar APC, domin zai zo ya haɗu da ɗan uwansa Khadimul Islam. Dama mai girma gwamna a Ganduje Foundation ya gina masallaci, ya yi makaranta, shi ma kuma malam kullum a cikin wannan aikin na musulunci yake.
Baka jin ita kanta jam'iyyar PDP a yanzu kwankwasiya suna tsaka da ɗinke waccan barakar da kake magana?
Ba maganar ɗinkewa, rigingimu sun yi yawa a cikinta da 'yan ɓangaren Aminu Wali da 'yan ɓangaren Kwankwasiya. Shi sa muke kira da malam, tunda mutum ne jajirtacce, mai tausayi, mai imani, mai taimaka al'umma, ka dawo jam'iyyar APC domin nan ne gidanka, ita za ta fi dacewa da kai. Kuma idan ka dawo jam'iyyar APC, kujera tana nan tana jiranka, kujeran majalisar jiha ƙaramar hukumar Birni, kujerar Alhajin Baba.
Honorable Awwalu Bala Makwarari kenan, dan siyasa APC ƙaramar hukumar Birni da Kewaye. Muleka ƙaramar hukumar Kumbotso da Honorable Shu'aibu Bello Mariri ke yaba shugaban ƙaramar hukumar kan batun haɗe kan 'yan jam'iyya tare da ganin baikin masu kalubalanta sa a wannan yanki.
Ba a taɓa samun ciyaman da ya zo ya haɗa kan mutanen Kumbotso, babu wani gida gida in ba gidan mai girma Kadimin Islam da ɗan sarki jikan sarki, wanda su suka tabbatar har ya zama haka, muka tabbatar mutumin kirki ne. Dan saboda haka ba a taɓa samun ciyaman da ya zo ya mana aiki a zahirance ba. Akwai yara 'ya'yan talaka mutum 20 wanda aka ɗauke su aka kai su bici ɓangaren lafiya, ya zara kuɗin ya biya saboda halin rayuwa, ya zara kuɗin ya biya na shekara 3, wani iyayensu babu su da wata fargaba, lokacin ba ta da wata fargaba, dan dai a taimaka a raya ɗan adam. Dan saboda haka bacin wannan akwai makaranta a Goron Dutse wanda su ma aka kuma iban 'ya'yan talaka mutum 11 aka je aka biya musu registration na shekara 3, wanda ba su da matsala, iyayensu suna godiya, al'umma kuma suna cewa Allah sa barka. Bacin nan akwai kuma registration na mutum 20 a Sa'adatu Rimi, ni shaida ne, in mutum yana tantama ya je ya bincike, an biya mutum 20 na shekara 3 har su gama Sa'adatu Rimi ba su da matsala. Haka ko ayyukan Kumbotso da aka so aka yi ba masaba da ba zo an shi faɗa aiki ba. Akwai wani mutum ya zo ina wai ina cewa former chairman ya yi aiki guda 100 da wani abu, to aika aika aka yi, dan ni shaida ne, akwai aikin da aka ba dan mazaɓan mu, yanzu ina cikin halin haƙula, abin da zai ci ma ba da shi.
Amma ta yaya mutane za su yarda da kai?
Eh, akwai dalili. Ni dan siyasa ne, kuma duk dan siyasa ban ce ya rage min daidai da sakan ɗaya ya zo mazaɓa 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 ba mazaɓa ya bincike wani irin aiki Hassan Garban ƙauye yake a Kumbotso.
Honorable Shu'aibu Bello Mariri kenan a tsakar gidan jam'iyyar APC. Mu je ga kalaman SSA Radio Hajiya Halima Ilyasu Mandawari, wacce ta yi kira ga gwamnan Kano kan batun kawo al'ummar Rimin Zakara ɗauki.
Dan girman Allah ka kawo wa mutanen hanyar Rimin Zakara ɗauki, kai musu iyaka tsakaninsu da BUK. BUK ta takura musu, wannan gari na Rimin Zakara ta hana shi ya ci gaba. Duk inda ka je ka taba a Rimin Zakara, ko gona ko fili ko menene, in ka je sai BUK ta ce nata ne. An je kotu, kotu ta ce su kawo hujjarsu, ba su kawo ba. Lokacin Sarki Sunusi an je gurin Sarki Sunusi, Sarki Sunusi ya yi musu iyaka, amma an haɗa kai da wa'yansu ɓata gari na garin sun zo suna haɗa kai ana ba da announcement a gidan rediyo, duk wani wanda ya sai gona ko ya sayi wani gidan gona ko ya sai wani fili ko ya wani abu a Rimin Zakara, to lalle ya kuka da kansa a madadin ƙasa da Safiyo. Famanan sakataren ƙasa da Safiyo mutuniya arziki ce, ba za a haɗa kai da ita a yi badakala ba. Da Zainab Buraji ita ma ta shiga cikin al'amarin nan, amma suna ta announcement. Saboda haka mai girma gwamna ka kawo musu ɗauki, an hana wannan gari ya ci gaba. Duk ci gaban da ake samu a ƙauyukan da suka gewaye binne an hana Rimin Zakara ya ci gaba, sakamakon duk wani mai sanya wani investment din business ba zai shiga wannan gari ya sai wani abu ba, sai a ce na biyu ke ne.
Daren gama a iya cewa da wannan al'amari ko kina jibi da su ne?
Ina da jibi da su, ai ina da nima kaina yan uwana ne nan area, dole ne kuma in taimaka musu. In yi kira ga mai girma gwamna, lalle a kawo wa mutanen nan ɗauki. Duk wani mai son ya sai fili ko ya sai gona ko ya gidan gona a Rimin Zakara, ya je a nuna masa akwai mutanen da za su nuna masa filayensu, mallakin su, ya siya ya investing din business. Rimin Zakara ta ci gaba kamar yadda kowane ƙauye ya ci gaba a jihar Kano.
Halima Ilyasu kenan SSA ta musamman ga gwamnan Kano kan batun rediyo a nan jihar Kano. Shi ma dai matashi Musa Zankan ya shigo da yana godiya ga gwamna bisa yadda ya baiwa matashi Abdulmajid Isa Umar mai rigar fata mukamin mai taimaka masa kan harkokin horas da matasa sana'o'i da kuma bayar da gudunmawa.
Da girma gwamna, dama haka muke nuna maka tun baya, ka je ka ɗauko matasa wanda suka cancanta, suka yi karatu, suka san mutane, suke da mu'amala da mutane, irin su Abdulmajid Isa Umar mai rigar fata na ƙaramar hukumar Gwale, da ka ɗauko shi ka bashi mai baka shawara akan harkar matasa da samun wa matasa ayyukan yi. Wannan abu yayi daidai, ka aje ƙwarya a burmunta. Abokinmu ne dama yayi karatu, kuma mutum ne wanda yake yana da mu'amala, irin su ake so a ringa saka su a siyasa.
A iya cewa ai ya kamata irin wannan matsayi a ringa ba dattijai wanda suka gaji suka ga yau.
Matashi ne irin ka, kai yanzu baka so ka ga matashi Wa ya gaya ma matashi ma yana da hangen nesa?
Ai wai an ce sun fi hangen nesa ne.
Mutumin da ya shiga aji ya je zauna karatu bai abokina ne, tare muka karatu da shi, na san quality ɗinsa, na san waye shi, shi sa na zo nake gaya wa al'umma wane ne shi. Mai girma gwamna, ka Yaron ma yana hangowa in dai ya saka gilas ɗin karatu.
An ce abin da babba ya hango.
Muna mai tabbatar wa mai girma gwamna, wannan matashi da ka saka, ina mai tabbatar wa mai girma gwamna zai yi abin da mai girma gwamna zai alfahari da shi. Kai ko a makaranta ma yabansa suke can suke kai mai riga fata.
Wani tabbaci gare ka?
Ya wani tabbaci a gare ni? Ka je kai zagayen kuturin Kano, ka shiga Gwale, ka je ka gari. Mai girma gwamna, ka aje ƙwarya a burmunta. Muna masa fatan alheri, kuma wannan katon ofis da ka bashi, matasa ga inda za ku je ku samu relief emergency a gurin wannan bawan Allah. Sakamakon wannan bawan Allah idan ya fito, yaya za a Ya ga harkar matasa, an samo wa matasa abin da ya kamata a yi, ba wai matasa sun zo sun zauna sun zama sun amfana ba su da amfani ba. Shi wannan ya amfana, ya amfanar, kuma yana kan amfanarwa. Mai girma gwamna kuma ya zo ya ɗauko shi ya bashi mukami. Wannan mukami da mai girma gwamna ya bashi, muna godiya.
Musa Zankan kenan na jam'iyyar APC.
Hangen dala, hangen dala, ba shiga birni ba.
Baki ɗaya kuma da haka ne shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala a madadin Abdulkadir Yusuf Gwarzo da kuma Ahmad Rabi'u Ja'in Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.